Alamin. Taro ya yi kyau. Ala ayi halin, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Mu zatonmu mu fito 11 mu fara wanga taro namu. In mun yi maulidi kan war haka mu sallami jama'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ba haka ya shirya ba, mu kuma bayi ne na Allah. Mun yarda da duk abin da Ubangiji ya hukunta a kanmu. Shi Allah ya zaɓo mana lokaci da ya fi munasaba da mu lokacin da muka zaɓa. A kan haka mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Kuma falin alhamdu, abin da ya tara mu shi ne taro na babban mutum a duniya, Halifa na Shehul Islam wa Sa'adatul Anam Alhaji Ibrahim Inyass, kuma masoyi na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Sayyiduna Aliyu Sise masoyin Shehu, maluma masana lugha suna zantukoki kan batun soyayya. Muna da hubbu, muna da ishku, muna da shauƙu, muna da ishtiyaƙu, muna da garamu. Wayanda duka soyayya ne. To wayanda soyayya Maulan Sayyidi Aliyu Sisa ya yi shi a kan mai gidan shi, maulan shi, uban shi, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Soyayya wanda maluma ke ce ma hubbu, hubbu wanda soyayya ne amma bai kashi. Muna da soyayya wanda muke ce ma ishku, muna da shauku, muna da ishtiyaq. Wayanda soyayya ne amma suna kashi. Haka garam yana kashi. Son da ake ce ma ishku yana da ƙarfi, ka yi soyayya cikin mutum, ka yi fana'i cikin shi, ka ƙare cikinsa. Amma soyayya mai suna shauku ya fi ishku kai matuƙa. Domin soyayyar da Larabawa ke ce ma shauku, wai shauku wannan yantahi bi ru'yatil mashuqi. Kana son mutum ne, kana ƙaunar mutum, yayin da kake shauƙi, soyayyar yana ƙuna zuciyarka, yana ƙunanka, yana ƙunanka. In Allah ya saduwanka da masoyin nan naka, shega nawa masoyin nan ya rinka sauƙi, ka rinka samun lafiya. Wanda soyayya shi ake ce ma shauƙu. Muna da soyayyar da ake ce ma ishtiyaq. Ishtiyaq wannan yazdadu bi ru'yatil mushtaq. Wanda kake so kake ƙaunar nan, yayin da Allah ya gama ka da shi, ga kana ci lokacin sheka na soyayyar ya zama kamar hauka, ya rinka hawanka, ya rinka kai ka wani matsayi wanda ba wanda ya san kimar shi illa Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan muna da garam. Garam wannan shi ke sa tsabar soyayya, ka rinka kallon masoyinka, kana kallon shi, kana kuka, kana kuka, har jikinka ya samu rauni, ka samu rashin lafiya saboda soyayya. Wanda soyayya ake ce magana. Wayanda soyayya duka Sayyiduna Ali ya yi su a hadarar nan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Yana ciki wani shedani, wani munkiri a Kaula, yana cewa wai Shehu Ibrahim yana da awashi da almajiransa suna ganin Allah. Wanda zance nasu menene hujjarsu, menene mariƙarsu? Yana zage-zage, ya faɗa a rediyo. Bayan ya faɗa a rediyo, ya ce yana neman Shehu, shi da Shehu su yi muƙabala, ya ba shi hujja da ke nuna cewa shi Ibrahim Inyass radiyallahu anhu wa ardahu wa annabi amin suna ganin Allah. Sai ni zai ce wa Shehu, ayi haƙuri Maulana, a bar in fuskanci wanda bawa Allah. Ran da ya fuskance shi, abin da sai ni ya mai matsala ɗaya ne: shin kai musulmi ne? Ya ce ni musulmi ne. Kana sallah? Ya ce ina sallah. Dan da kake sallah? Ya ce Fatiha kitab, sannan in kawo sura. Ya ce ya ake karatun Fatiha? Karanta ne. Ya ɗauka alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka Na abu shi ta ka dace ba ka kan karatun nahu, ka san kayan nahu? Ya ce na san. Ya ce na iyaka wanda ba ka ganin shi ga kana shi ka ce mai iyaka, sai dai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyahu, ba dai ka ce iyaka. Ba ka ganin shi kake ce mai iyaka. A'a, la hasha wa kalla, wannan bai yi. To kaga ire-iren waɗanda jawabin shine makarantar da Shehu ya nuna, karatu kenan da Shehu ya nuna da masoyin shi Sayyiduna Ali Sise, wanda muka yi wannan zama mai tsada don shi. Ga wani rasa'il, ga wani zantukoki wanda Shehu ya faɗa a kan Sayyiduna Ali Sise. Wannan zancen ko da shi kurin Shehu ya faɗi a kan Sayyidi da ya ishe mu hujja, mu masoya Sayyiduna Ali Sise. Ya faɗa kamar haka a risala da ya aika wa Sayyidi Ali Sise radiyallahu anhu, ya ce mana wai hadaratu shaykh Madina. Wannan ba shi ne farko. To wannan risala na farko yana cewa: alhamdulillahi alkafi wassalatu wassalamu ala nabiyhi zil khuluq safi min Madinati Kaula, 2 ga watan Safar, hijira 1362. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. عن بلد مولانا هاتم الولاية المحمدية ولد روحنا وهازم سرنا والفائز بالرضا التام منا في جميع الأقوال والأفعال من نشأته إلى هذه اللحظة لم يصلني منه قط قول ولا عمل ولا نية. من شهد بذلك من صديق النبي صلى الله عليه وسلم على تباين المرتبتين، سيدي أبا الحسن وابن الحسن سيدي علي سيسا. Wannan risalar farko ke. Na biyu yana faɗa kamar haka: min Madinati Kaula, 12 Jumada Ula الموافق wanda ya dace da miladiya 1946. Salamun ala wadi habibi wa laitani aqulu liwadihi makana salami, ولد الروح وشفاء القلب المجروح القائم بنصر الحق بالحق الدال عليه بمقاله وحاله وفعله بل بمجرد رؤية محياه سيدي الحاج علي سيسي. شيخ جميع وزكاكين يفدا أنن: ولد روحي وأمين سري ومحل نذري وهذه الأعباء تكاليفي، من رضيته في نفسي وأهلي وهالي ومالي وإخوتي وأتباعي، جازاه الله عنا كل خير. سيدي أبا الحسن علي سيسي بن الحسن رضي الله عنه وأرضاه وعنا به آمين. Ya faɗa a nan yana cewa: hadratu shaykh Madinati Alhaji Ali Sise ibn al-Hasan al-Muhtari, amma ba'du, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. محل السر وأهل الفناء والهير وولد الروح وشفاء الكبد المجروح، العالم العلامة والقدوة الفخامة العارف الرباني الحاج علي السيسي بن الحسن رضي الله عنه. To mu lura irin Shehu yadda yake kiran sayyidi, kuma Shehu na ce muku wanda duk ni Ibrahimu na ce muku malam wane ne, to ku yarda da shi nan malami. Ya ce to na ce muku Sayyidi Ali Sise malami. Wanda fannin Shehu Ibrahim. Sa'ilin kuma duk wani rasa'il, wasu rubuce-rubuce wanda Shehu ke yi hannun Sayyidina Ali Sise, kuma ya shi Sayyidi Ali Sise cewansa Ibrahim Yas radiyallahu anhu, wanda Sayyidi Ali wanda na yarda da shi a rayuwa rana ɗaya bai taɓa saba min ba a cikin zantukoki ko a halinsa, wanda na yarda da shi a cikin iyali na. Tambari kenan da Shehu ya buga kan Sayyidi Ali Sise, wanda yau muka haɗu a nan saboda mu nuna wa juna soyayyen nan nashi, wanda ya yi fana'i cikin Shehu, ya ƙara cikin Shehu, komin shi Shehu ne.
Cin shi Shehu ne, shan shi Shehu ne, har Shehu ya yarda da shi, kuma Shehu ya ambace shi da suna sani wujudi. In ba ni sai ni Ali Sisi, wannan a hayati rayuwa na kenan, haka ma bayan an rashe ni. Bi ma'ana ba mu da kowa a zamanin Shehu, she sai ni Aliyu. Bayan Shehu ma ya faku, ba mu da kowa she sai ni Aliyu Sisi. Radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Amma ba da muka ji an koro kansa ya ishe mu. Amma ina da wani zance, zancen nan kuma ina faɗa ne saboda me ya zama amana ilmiya. Amana ce ilmiya. Ɗazu mun yi magana da ɗan uwana Malam Aminu akan wani baiti da Shehu ke cewa fa'asartu hubbal Mustafa duna ghairihi walau umma kulsumin walau kana Maryama. Wanda baiti da Shehu Ibrahim yayi, alhamdulillah, asartu hubbal Mustafa a rayuwa ni Ibrahim al-Kaulahi na zaɓi soyayyar nan na Muhammadu Mustafa duna gairi. Ya ce matsayinka ko da ka kai Umma Kulsumin ga ta tsaye matana, au matsayinka ya kai matsayin Maryam ga ta matana, wayan na dunga mata ne na Shehu Ibrahim ba ɗiyan Shehu Ibrahim ba. Amma ina ji har sai na tuna Maryam, idan ka ce Maryam wannan ba ita ce sai na tuna Maryam ba, a ka ga abin da za ta ba. Amma amana ilmiyan, amana ilmiyan, abin da sai na tuna Ruqayya bintu Shaykh Islam wa Sa'adatul Anam ta ce Umma Kulsum uwa ta ce, uwa ta Umma Kulsum ta gaya mini daren da Shehu Ibrahim ke zana baitin da wai ita ke riƙe da ƙwallon tawada, Shehu Ibrahim na tsoma alƙalami yana zanawa. Maryam kuma uwar Shehu Tijani kenan Halifa, ita ke riƙe da fitila tana haskawa, Shehu na ganin haske yana wannan rubutun nan, wai dalili kenan da ya kama sunansu. Kuma an ji a bakinta ta ce wanga baitin Shehu ya faɗe shi ne suna kosi, tun suna kosi Shehu ya zana wani. Shi ne muke cewa muna da wani nukta ɗaya da malumar luga ke ce masa wanga abin muka ba ko da kai doktora ne, ana za ta malam matsayinka ko da kai dokta ne, in ba ka da jawun nas, ba ka da ilimi da ake ce ma jawun nas, ba za ka fahimci wannan ba. Menene jawun nas? Ya dace kamar zaman nan da mun kai, mu da kai muka zauna a yau, hadari ya kore mu shigan farko, muka sake zuwa na biyu, Allah ya kaddara mun zaman nan muka yi. Eh, kai da ke nan ka gani da kai aka yi ka sani, kana da jawun nas. Ran da za ka ba da hikayar wanga maulidi, ka ce zaman farko mun zauna hadari ya kore mu, zama na biyu muka zauna sannan maulidin ya kula da. Wanda zai karanta tarihin maulidin mu kurum ya zama ba shi wanga wurin, bai ga irin wanga ababa da ya ratsa ba, bai da ilimin nan na jawun nas, ba zai iya ya kawo wanga yanayin ba. In ma zai fasarta tati kaza mun yi maulidi falillahi alhamdu ya ƙare. Amma mai jawun nas shi ne ke samun haƙiƙa ya iya gaya muku zance kan yadda yake. To ita uwar ga na Sayyidatuna Maryam, Sayyidatuna Maryam ta ce uwarta ne Ummu Kulsum, uwarta ta gaya mata kamar ita ce ke riƙe da ƙwallon tawada ran da Shehu ke zana wani. Kuma Shehu bai da wani babban mutum a duniya sakatare wurin abin da zai anshi wancan Shehu ya gaya mana. Shi ke fankama a gaban 'ya'yan Shehu yana cewa in Shehu Ibrahim yana da wani wanda ake ce ma Abu Huraira, to ni Barhamu Job ni ne Abu Huraira na Shehu Ibrahim Yas. To shi ma ya ce mana wanga baitin nan asartu hubbal Mustafa duna ghairihi walau umma kulsumin walau kana Maryama, ya ce sai na tuna Umma Kulsum uwar sai na tuna Ruqayya ne, abin da Barhamu Job ya faɗi a bakin shi abin da muka ji ke. Kan haka ni ma ina tabbatar da masoya wannan haka yake. Kuma in za ka koma wurin ka'ida ka hutar da kanka, waƙen nan Shehu na yin gazalu. Waƙe da mawaƙa ke ce ma gazalu kuwa mutum bai yin gazalu da ƴaƴansa, yana gazalu ne da masoyan shi, yana gazalu ne.
Su kenan ba ka gazalu da 'ya'yanka, kana yi ne da masoyanka ko matanka. Wanda shine nukta da nake so in faɗa a yanzu. Muna tare da Sayyidatuna Khadija kamar yadda muke tare da Hafiz Shaykh Islam wa Sa'adatul Anam. Ni zan ajerance nan, zan yi addu'a. Maimakon addu'ar nan da zan yi, zan bari su za mu shiga hadara na Shehu ya masa addu'a. Ƴan uwa na son su yunkura su koma gida, ya yi addu'a. In ya yi addu'a, kanwan shi ko ƴan uwan shi ita ma ta yi addu'a. Shi ke nan hitamuhu miskun musulmi. Jama'a, Allah ya saka, Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.